Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Ƙarayin Inna Delu, wallafar Maman Afra. Jauro ya ce, ki shiru Delu, bari in fita yanzu in siyo miki wani magani a kemis mai suna ciwo takwas sai ki haɗiya. Ta ce, a'a, ka manta ciwo 18 za ka siyo min Jauro. Yo da ciwuka takwas ɗin da maganin ke yin magani a ciki, ai babu cutar da nake fama da ita a yanzu. Inna ina kwana, an tashi lafiya? Baba da Abba suka tsugunna suka haɗa baki wajen faɗa don katse musu maganganun da ake marasa tushe. Da ban kwana ba kwa ganni, fi sabilillahi ina cikin halin nan har ake tambaya ta na tashi lafiya? Yo ina fa lafiya in ba dai zancen kuke so ba, an ce wa da gwauro ya iyali. Kuna gani na zaman kirki ma bana iya yi saboda halin da nake ciki, amma kuke tambaya ta wai na tashi lafiya. Ina da ke ta gyara zamanta ta faɗa tana sababi don ta rasa yadda za ta yi zaman ma ta ji daɗi. Shiru suka yi babu wanda ya tanka mata. Delu, kowannen yaron Abubakar za su turo ya duba ki, cewar Shatu. Iye, so kike a saka na a bakin duniya Delu, wannan yaro mai shegen surutu da ya maɗiɗi. Ai kuma ya samu abin faɗa, dama ba son auren yake yi ba. Yo ai sai ya karaɗe garin Kano da labari na, hatta iyayensa mata sai ya faɗa musu, kuma kin san mugunta, tunda ba uwarsu bace ni, ɗaki za su shiga suna min dariya. Kuma ma ina hankalinki ya tafi a ce jikana ya ga ta inda ubansa ya fito, ai babu ma yadda za a yi haka ta faru. To ai ina ga shi ma likita ne ko? Oho dai, gwara a kai na asibiti kawai, da in bari dai Abubakar ya duba ni. Inna, bari mu je mu karya, cewar Abba har lokacin kansu na ƙasa. Au, Allah Sa'adu, ina cikin halin da sabon ubanku ya saka ni, amma kai ta cusawa cikinka abinci kake yi? Wato kai ga mai cikin zani baka aiki sai cin abinci ko? Yace ki haƙuri inna, za a kawo magani. Shegiya ce ni da zan sha magani da ka? Ai kai na asibiti za a yi kawai. Yace to shikenan, idan kun kintsa sai direba ya kai ku. Taɓe baki ta yi tana bin su da kallo har suka bar falon. Da ƙyar Shatu ta lallaɓa ta ta sha shayi suka yi shirin zuwa asibiti. Jauro na fitowa daga ɗaki cikin shirin tafiya asibiti, ya sha wata babbar riga sai washe baki yake yi. Wannan mutum da rashin tausayi kake, yo in ban da ɗaukar alhaki ka san kai oversize ne kai da reni? Ai da ma tun kan a kai ga ɗaurin aure sai ka ce Delu, ni fa halitta ta ba ta wasa ba ce. Kaga tun da na sani zaɓi ya rage wa mai shiga rijiya, amma sai ka rufe ni baka sanar da ni komai ba saboda baƙin hali da mugunta irin naka. Inna ta faɗa a cikin zuciyarta tana aikawa da Jauro wata harara. Ya ce baby, wannan kallon fa na soyayya ne? Ya faɗa yana washe baki. A'a, ka manta kallon soyayya nake yi maka ba kallon soyayya ba. Ya ce haba Deluna, kallon soyayya kamar wani naman layya. Banza ta yi masa ta shiga ƙoƙarin tashi zaune amma ta kasa zaunawa. Sai su Lantana ne suka taimaka mata ta tashi, sai ta tarfa mata mayafi suka shiga kafaɗinta domin tafiya asibiti. Jauro da ke bin sa a baya sai jera mata sanni yake yi amma ko sau ɗaya bata iya amsa masa ba. Iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, Allah ka kai na asa'a, ka kai na hannun likitoci na gari masu tausayi waɗanda ba za su zalunce ni ba. Cewar Inna tana sakin kuka mara sauti. A hankali Jauro ya matsa kusa da Inna ya ce, sai haƙuri, ai dama amarci ne, dole sai kin yi haƙuri kin ji. Ya faɗa a hankali yanda ita kaɗai ce kawai za ta jiyo shi. Aikin banza, shafa lalle a duwawu. Ta faɗa a cikin zuciyarta, amma sai ta dube shi ta ce, yo in ban yi haƙuri ba, hauka kake so in yi Jauro, haka kawai ka mayar da ni wata taliya a gaban 'ya'yana? Ni dai wallahi wannan abu bai min daɗi ba. Ya ce haba Delu, amarci ai ba a saka ma hannu ba a ciki, yoke dan wuya ai ba kya ƙi daɗi ba, ko da wuya ta kashe ki ai gwara daɗi ya kashe ki. Ina daɗin a nan? Bayan tun jiya nake fama da wahala, kai kam na san cewa a wajenka ko yanzu kasuwa ta watse ɗan koli ya ci riba, tunda dai ka samu abin da kake son samu shekara da shekaru. Ya ce a Delu, kallon hadarin nesa nefa yasa kika yi wanka da kashi, amma abin ba haka yake ba. Ta ce kai ka sani kuma kanka ake ji, wai mahaukaci ya faɗa rijiya. Ya ce ni wanka na nake, amma ni na san juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. Ta faɗa tana yin gaba ta bar shi tsaye.
Don dama tsayawa suka yi don ta huta, don ba za ta iya zuwa wurin motar lokaci guda ba, sai tana hutawa. Shine shi kuma Jauro da ta ce ba zai bi su ba, ya tsaya ya mata tsari da zaƙin baki. Direba ne ya buɗe bayan motar yana tsaye riƙe da murfin motar suka ƙarasa. Inna tana wani nishi tana faɗin wayyo Allah na. Lantana ce ta fara shiga bayan motar. Inna ta yi karab ta ce, Lantana, waye ce ki shiga bayan motar nan? Ai sai dai ku watsa a gaba ke da Shatu, ni kuma in zauna a bayan motar. Lafiyarki kuwa Delu da zaki ce wai ke kaɗai ce zaki zauna a baya, sai ka ce wata mayya ko kuma wata kasurgumar giwa. Ina zaki iya cinye bayan motar ke kaɗai? Abu da ba wai roƙowa aka yi ba, dan dai kowa ya ɗosana ya zauna mu je mu dawo. Zaman mota ai ba zaman ɗaki ba ne, duk da dai dama mu mata in za mu zauna a motar sai mun bararraje. Saɓanin maza da ɗosanawa kawai suke yi. Shatu, ke da kike lafiya ƙalau kenan shine zaki yi maganar ɗosanawa. Yo in ba dai neman magana ba, tun da garin Allah ya waye kin ga na zauna da mazaunai na, yo ina ma na samu damar hakan. Kina dai gani sai dai in zauna a karkace, kamar wata wacce tafashashen man gyaɗa ya ƙone wa mazaunai. Ta faɗa tana jin damuwar hakan har cikin ranta. Haushin Jauro kuwa babu adadi a ranta, don yau ta yi mamakin yadda a dare ɗaya ta ji haushinsa ya mamaye gurbinta. Tabbas idan zaka so mutum to ka so shi daidai gwargwado, don wata rana zai iya zama maƙiyinka. Idan zaka ƙi mutum kuma ka ƙi shi daidai gwargwado, domin wata rana zai iya zama masoyinka. Yau ɗaya sai ta ji ta yi kewar malam ɗinta duk da ƙiyayyarta a gare shi kuwa. Sannan Jauron da take so da mafarkin samu a dare ɗaya gashi ya gundure ta. Yo Allah na tuba, ko a karkacen zaki zauna ai bayan zai isa mu zauna da ni, ita Lantanar sai ta zauna a gaba. Muryar Shattu ta katse mata tunani. Haba Delu, wai me yasa kike so lallai sai kin sa na yi ta yi da bakina ne? Baki san ko dariya dan ta kasa gane irin halin da Jauro ya sanya Delu ba ne? Tunda suka kama hanyar asibiti ran Inna in yayi dubu ya ɓaci saboda ga ciwo ya ishe ta ga kuma direban ya ƙure wata waƙa mai suna Jirgin Soyayya. Ana ta waƙa wai jirgin soyayya mun hau mun lula. Takaici da ya ishe Inna Delu cikin fusata ta ce, wai ni kai soyayyar uban wa ka dame mu da ita ne, in jirgin ƙiyayya ne ma ina ruwanmu. Inna wacce haushin cewa garin soyayya ne ta samu kanta a cikin wannan halin da take ciki, duk sai ta ji wani haushin ya ƙara tarnike ta. Allah ya huci zuciyarki Inna, direban ya faɗa yana kashe waƙar. Ba shi dai ya karzo man ba, rataya aka bashi. Shatu ta faɗa tana waiwayo bayan motar, ta hango Inna har lokacin tana yanda take. Ta wani karkace, kanta na saman kujerar, ƙafafuwanta duk ta zubo su a ƙasa da jikinta. Bata kula Shatu ba har suka iso asibitin. Ina muka nufa? Direban ya faɗa yana ɗan waiwayawa ya kalli Shatu da Lantana. Ɗakin haihuwa, Shatu ta faɗa. Ɗakin haihuwa kuma? Eh mana, can za mu je. Na ɗauka ai innar ce babu lafiya. Ba gudawa take yi ba har ba ta iya zama? Me kuma za a je yi a ɗakin haihuwa? Oh, ni na ga ƙarfin hali ɓarawo da sallama. Kai dai ba aikin ka tuƙa mota ba, yo ina dalili zaka ke jero tambayoyi kamar wani alƙali? Ina da bakinta bai mutu ba, ta faɗa tana daga yanda take. Shiru yayi bai yi magana ba, ya nufi hanyar ɗakin haihuwa, sai dai mamaki ya kasa barinsa. Ganin me za su je yi a ɗakin haihuwa? Haba bayin Allah, ya za ku bar ta a haka? Sai ta danne ɗan ya mutu? Wata mata mai sanye da kayan ma'aikatan ɗakin haihuwar irin masu shara da goge-goge ta faɗa. Ganin Shatu ta buɗe bayan motar sai ta hango Inna. Wata harara Inna ta ɗago ta aika mata tare da mele baki ta ce, "Ke kika yi min cikin? Yo in ban da ma ƙailula, ina ni ina wani ciki, in ban da shishigi shiga dangin miji da Ghana must go. Kuma da kike cewa ɗana zai mutu, bakin ke sari ɗanyen kashi. ‘Ya'yana suna nan guda uku rigis, mutuwa ba yanzu ba." Sakin baki matar ta yi tana kallon Inna da ta ƙare maganarta har da wani gatsine, don ita bata zaci tsohuwa ba ce ma da ba za ta yi wannan maganar ba. Sai da ta ɗago ta ga ashe zatanta bai ba ta gaskiya ba. Sumi-sumi ta juya ta yi tafiyarta, Inna ta ja wani dogon tsaki ta ce, mutane sai shagen shiga sharo ba shanu? In banda shiga sabgar da babu ruwanta a ciki, ina ni ina ita. Ta faɗa tana lallaɓowa tana takawa, su Shatu kuma suna taimaka mata. Kafaɗinta suka shiga suka fara tafiya, da yake ma a ƙofar ɗakin haihuwar ya sauke su, shiga kawai za su yi, aiko Inna sai ta fara yatsuna fuska tare da cije laɓɓa. Ta ce dole ma na ƙara langwaɓewa don su tausaya min su yi min ɗinki mai kyau cikin sanyin rai kuma a hankali, ta faɗa a cikin ranta. Tun daga ƙofar ta biyu da yake idan ka shiga ƙofar farko farfajiyar wurin ce, sai ka ƙara yin gaba za ka shiga ƙofar da a nan ne ma'aikatan jinya da masu jinyar suke.
Gafaran ku dai, Shatu ta buɗe baki ta faɗa tamkar tana magana da sama. Gaba ɗaya ma'aikatan jinyar waɗanda suke gaban wani tebur wanda aka zagaye da kujeru suka waiwayo suna bin su da kallo. Duk da sun saba cewar ana ce musu gafaran ku dai, amma ba da ƙarfi kamar haka ba. Sannan abin mamaki, tsohuwar da suka ga an kamo tana wani cije baki tana kiran wayyo Allah kamar ta ari baki. Sai abin ya ba su mamaki. Dan su kam dai sun san nan ɗakin haihuwa ne, kuma ba su ga alamar ciki a jikinta ba. In dai ba kwantacce ba ne. Allah ya mana gafara, ɗaya daga cikinsu ta amsa a wani yatsine kuma wulaƙance. Bayan Allah, majinyaciya muka kawo, Shatu ta faɗa har da wani karkata kai don a zauna lafiya, don ta ga take-taken yaran za a sha daga. Nan fa ɗakin haihuwa ne ba na 'yan yoyon fitsari ba. Wata da tashi tsaye ta faɗa tana wani bin su da kallo. Haba 'yar nan, fata na gari Lamiri, daga gani na baki san damuwar da ke damuna ba, shine zaki ce yoyon fitsari? Allah ya raba mu da yoyon fitsari, cewar Inna tana wani tattala kafafuwa. Tsohuwa, kar fa ki faɗa mana magana dan babu wacce ta je gidanki ta ɗauko ki da ƙafarki kika zo nan. Allah ya baku haƙuri 'ya'yan nan. Ai abin bai kai ga haka ba, dan Allah ku taimaka mana ku gyara ta. Ko ba ku maida ta yanda take ba, dan na san Jauro ba ƙaramar ɓarna yayi mata ba. Shatu ta faɗa tana sanyaya murya. Dan Allah malama ki faɗa abin da ya kawo ku. Ɗinki za a yi. Ban gane ɗinki za a yi ba. Gaba ɗaya 'yan matan suka haɗa baki wajen faɗa. Dan duk yara ne, in ma akwai masu aure a cikin su to ƙalilan ne, kuma sai dai masu ko haihuwa ɗaiɗai idan ma sun haihun kenan. Amarya ce to jiya ta tare, shine kuma. Sai Shatu ta yi shiru. Ita ko Inna Delu jin Shatin ta kasa faɗan abin da ya kamata ta ce, shine aka samu gargada, mijin nawa ne oversize, to wallahi babu yanda ban yi ta roƙonsa ba akan ya sassauta, amma ina bawan Allah nan da yake mugu ne bai ɗaga min ƙafa ba. Abin da kawai zan iya tunawa shine lokacin da yake cewa Delu na, Delu ina zaki kai mu? Ni ko da ciwo ya ishe ni nace da shi ɗakin gyatumar ka zan kai mu. Na faɗa masa haka dan abin ya wuce tunanin mai hankali. Ina ta katse wa Shatu maganar ta dan jin kunya ta hana ta ƙarasawa. Wai kina nufin tsofai-tsofai da ke kika yi aure? To ma wai garin yaya ke da kike tsohuwa? Ya aka yi har kika samu haɗarin da za a yi miki ɗinki? Inna Delu ta yi carab ta ce Allah sarki malam. Mijina ne ya mutu ‘yar nan shine fa na yi sabon aure. To wallahi wannan sabon mijin da na aura gaba ɗaya ba irin halittarsa ɗaya da mijina ba. Kuma wallahi ni ban taɓa samun matsala da marigayi malam ba. Amma yanzu gashi wannan daga tarewa ga irin matsalolin da aka samu. To ke ya aka yi kika samu matsi? Ke dai bari yar nan, a rada tsautsayin ta kaba ne auren shi ɗaɗɗe, in banda tsautsayi zagin mahaifa, ina zaman zamana lafiya amma na je na yi gyaran amare. Ta faɗa tana kuka bil haƙi, don ita ta ɗauka bayanin da take yi musu shine zai sanya su gane asalin barkar da ta samu har su yi mata magani. Gaba ɗaya dariya suke ɓaɓɓakawa in banda wata budurwa guda ɗaya da take danna waya tana taɓe baki, don ita ce da aiki kuma haushi ma gaba ɗaya abin ya bata. Ku siyo safar hannu mai kyau, ke kuma ki shiga daga ciki, budurwar ta faɗa fuska a murtuke tana cije leɓe da alama za ta yi mata mugunta. Bar lantana ta siyo in ta dawo sai ku raka ni cikin ɗakin, aini nan da ƙyar nake tsayawa ma bare tafiya sai sun kama ni nake iya takawa. Ba a shigar mana ɗaki. In za ki wuce a duba ki to ki wuce don taimaka miki kaɗai zan yi, saboda ba a kawo mana wani ɗinki in ba haihuwa aka yi ba. Dan za ki iya sakawa in samu matsala a aikina, dan dai na ga ke tsohuwa ce shi yasa zan taimaka miki, kuma na san duk wanda ya taimaki wani Allah ba zai tona masa asiri ba. To na gode, cewar Inna tana takawa a hankali, ta fara tafiya domin zuwa ɗakin da can ne masu haihuwa suke inda za a duba ta. Tafiya take kamar wata mai kusumbi, ta ɗan sunkuya kamar mai doro, ga kuma tafiyar da take yi ƙafafuwa tattale kamar wata 'yar cale-cale, sai kiran wayyo Allah take yi. Sai da ta shige sannan wannan yarinyar ta tashi ta bi bayanta. Inna na shiga ɗakin ta fara cin karo da rakin masu naƙuda, kowa da abin da yake faɗa ciwo ya ishe shi. Inna da ke kiran wayyo Allah sai ta yi ɗib. Ganin wata likitar ta saka wuƙar ta likitoci da suke ƙara mai haihuwa idan ƙunci ya mata yawa. Idanu Inna ta rintse ganin yadda likitar ta tsaga yarinyar hagu da dama don dai ta samu sauƙin haihuwar. Oh, la ilaha illallahu Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amma dai ke wannan babu imani a tare da ke. Yoni ma nan da na ƙaru ina shan azaba, bare kuma wadda kika saka aska kika tsalata kamar kin samu yalo ko ɗata, to wannan ai ina ga sai dai ta koma tafiya da jan mazaunai. Ina ta faɗa tana kau da kai gefe.
Dan ba ta ma so ta kalli matar dan tausayinta ya kama ta. A fusace nas ɗin ta juyo ta sauke idanuwanta akan Inna da ke kau da kai kamar ta ga kashi ta ce, "Me ya kawo ki ɗakin nan da har kika samu ƙarfin gwiwar kirana da mara imani? Yo me zai kawo ni kuwa in ban da lalura? Ni ma lalura ce ta kawo ni kuma tafi nake da likita ta." Banza nas ɗin ta yi mata ta juya don ganin jaririn da take karɓar haihuwarsa ya taho gadan-gadan. Oho miki dai, cewar Inna tana juyowa ta ci gaba da duddukawa abinta. Ta ƙarasa shiga ɗakin tana kallon masu naƙuda wanda naƙudar bata gama zuwa gadan-gadan ba sai kallonta suke yi suna dariya don wasu sun ɗauka ita ma haihuwar ta zo yi suke tunanin yadda za a kwashe a ɗakin nan. Ke wannan yarinya ina kika maƙale ne? Na zo ina jiran ki har wannan masu siffar cutar ƙanjamau ɗin tana min wani gani-gani. Ko ta ɗauka ni kaɗai nake tafi ba likita ta? Don in nemi alfarma ta aibata ni a bainan nasi. Ina ta faɗa tana juyawa don ganin yarinyar da za ta duba ta, ai kuwa ta hango ta ta taho, don dama har ta taho sai ga lantana ta kawo mata safar hannun, shine ta tsaya ta karɓo safar. Ina kike ne? Kai ko dai sauran sun zuga ta ne ta fasa taimako na. O ni Delu, ai kuwa babu inda zan tafi, a nan zan tare. Yo Allah na tuba, ta yaya zan tafi gida a haka? Zama na zan yi a nan na dinga runguza kuka yasin. Har sai sun gaji sun ɗinke ni, in ma ba lalura ba, ina mutum ina ɗinki, in ban da dai Jauro ya jaza min, me zai sa na zo ɗinki kamar wata atamfa batik? O ni yasu, ban ma sanya ake ɗinkin ba wallahi. Ina ta sake faɗa da ta samu wani dogon ƙarfe ta daddafe don kar ta faɗi. Dan ta ga alamun babu wani ƙarfi a tattare da ita. Hau gadon, muryar yarinyar ta katse ta. Ina gadon yake? Kamar ya ina yake? Ba gashi nan kin riƙe shi ba, ko kam ke makauniya ce? A'a, yo ina na gani daga tambaya sai cibi ya nemi zama ƙari. Allah ya baki haƙuri yar nan. Yo Allah na tuba, in ban da lalura ma, ai ko uwaki bata kai sa'ar ɗana ba bare ke. Hau ina da abin yi, yarinyar ta faɗa don ba ta son yawan magana. Ke ina dalili ina ɗan mafari zaki dame ni da in hau in hau kamar wacce zan hau wani dutsen arfa. Haka kawai sai ki ce in hau ƙarfen gado ko katifa babu? Salon in je in buge wani guri zaune ta tashi tsaye? Malama kin dame mu, ki fita idan ba za ki yi shiru ba. Ɗaya nas ɗin nan da ke yanke wa jariri cibiya ta faɗa cikin ba da umarni. To uwata, in ji didib, banda neman magana ki yi sabgar gaban ki mana. Wallahi idan na koma na zauna babu wanda zai taso ni. Yarinyar nan ta katse Inna dan ta ga babu bambanci da bakin Inna da na aku. Ya na iya idan kika bar ni a barke in je in dinga wari babu gaira babu dalili. Cicciɓa ni, ta ce Allah ki hau malama. Babu yadda Inna ta iya haka ta daure ta hau gadon nan tana rabka salati. Kwanta mu gani, in kwanta kamar yaya, kina nufin a gaban yaran nan da jikokina zan buɗe tsiraici na? To su ba a buɗen kika tarar da nasu tsiraicin ba? Ki yi wa iyayenki yar nan, ai ne babba ce kuma kin ga babba juji ne. Babu yanda ta iya haka ta janyo labule irin wanda suke kare marasa lafiya ta kare Inna. Ko da na ji, cewar Inna a zuciyarta. Kayan aikin nata ta ɗauko ta ajiye ta ce, kin cire pant? Ta ce, ke babu wannan maganar. Ni dama tun asali haka nake yawo na. Lokacin da zan yi auren nan nema na siyo sabarjik har da breziya. Amma in gaya miki tunda aka sha buduri ban san inda oversize ya saka min ba, haka nan na taho abuna. Murmushi ne ya ƙwace wa yarinyar. Dan abin tun yana bata haushi har ya zo yana bata dariya. Ai yarinyar nan tana ganin yadda jikinta ya tsatsage kamar wacce aka yanka da reza, ta yi salati a zuciyarta sai kuma ta ji tausayin tsohuwar ya kama ta. Sai dai kuma ai dama ƙuda wajen kaɗayi akan mutu, kuma dama karambanin akuya ya sa ta leƙawa ɗakin kora. Kai, amma fa kin ji ciwo sosai, bari ke dai yar nan, ai wallahi ɗan hakin da ka raina shi ke tsone maka ido. Ai ni kaɗai na san azabar da na sha wallahi, haka kawai na yi saki reshe na kama ganye. Yarinyar dai bata yi magana ba, haka ta shiga haɗa allurar da za ta yi wa Inna ta kashe zafin wajen kafin ta yi mata ɗinkin. Dan duk ta ɗauka ma ba sai an yi ɗinkin ba. Yarinyar dai bata yi magana ba, haka ta shiga haɗa allurar da za ta yi wa Inna don ta kashe zafin wajen kafin ta yi mata ɗinkin. Dan ita duk ta ɗauka ma ba sai an yi ɗinkin ba, sai kuma ta ga abin ya wuce yadda take tunani. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade